Baka san kai wane ne ba fa, ta wurin su ne ka san kai waye. Yanzu lokacin da aka haife ka, ka san ka ne? A wurin iyayenka ka fara gani, sai ka gane su ne wane, kai ne wane. Don haka a wurin su ka san kanka, ta wurin su ka san Allah. Kusan dukkan mu nan an haife mu a musulmi ne saboda iyayenmu musulmi. Wa'azi aka maka ka shiga musulunci? Wa baka musulunci? Babanka da mahaifiyarka. Don haka akwai abin da zaka iya ka biya su, duk rashin kirkin su a yanzu ka hakura, kana biyan bashi ne a da. Sai kuma iyalanka, matarka da 'ya'yanka, waɗanda su kuma kai ka jawo su. Matarka ka kyautata mata duk haƙƙin da ka san a kanta ne, kar ka yadda ka mutu wallahi akwai haƙƙin matarka a kanka. Duk abin da Allah ya ɗora maka ka tabbatar ka sauke. Kuma ka sani rashin kyautata wa matarka zai iya sa ka je wuta, kamar yadda rashin kyautata maka zai sa ta je wuta, kai ma ka za ka iya zuwa wuta a kanta. Haka kuma 'ya'yanka. Sannan na gaba su ne danginka, 'yan uwa, 'yan uwan uba, 'yan uwan uwa, su ne zawul qurba. Duk danginka kowa ya shaida kai na kirki ne. In ka samu su samu, in ka rasa su gane cewa ka rasa. Amma ba bambanci tsakanin ka samu da baka samu ba, kullum iri ɗaya. Kullum kai complain, baka san musu ba, suna gani kuma na nesa suna ci. Kar ka zama inuwar giginya. Sannan sai kuma makwabtanka na kusa na kusa, nan da can da can, duk waɗanda suke kusa da kai, in ka mutu to su fara kuka kafin wani yayi. Maƙotanka su rinka ji ba sa so su ga baka nan, saboda in kana nan ko baka ba su kuɗi ba, kana ba su fuska mai kyau, kana da kirki, baka cutar da su, baka zubar musu da datti a gidansu, baka kunna abin da zai musu ƙara ya cutar da su, baka barin ƴaƴanka su je su yi musu sata. Duk abin da ka san za ka yi saboda makwabtanka su ji daɗi kana yi. Wal jari dhil qurba wal jari junubi, sannan wa sahibi bil jamb, duk waɗannan makwabta ne. Sannan sai kuma wato sauran al'umman musulmi na duniya gaba ɗaya. Duk inda ka haɗu da musulmi to yana da haƙƙi a kanka, ka zama mai kirki ta yadda in musulmi ya ganka. Sannan sai kuma sauran mutanen duniya ko da ba musulmi ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniyan nan, akwai bashin da wani yake bin sa na rashin kyakkyawan mu'amala saboda shi kafiri ne? Akwai bashin da wani makwabcinsa yake bin sa na rashin kyautata masa saboda shi ba musulmi ba? Duk wanda ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga mutum mai tausayi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Abu na ƙarshe da zan cika mana shine, idan kai riko da waɗannan, to wallahi alkawarin Allah shine Allah Maɗaukakin sarki zai shigar da kai aljanna, kuma za ka zama makwabcin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama aljanna. Haka manzan Allah sallallahu alaihi ya ce. Kyawawan ɗabi'unka za su sa ka zo kusa-kusa da shi, kuma za su sa in ka je lahira za su ɗaga mizaninka in an zo auna ayyukanka, su maka ciko akan sallah da azumi da sauran abubuwan da da ba su cika ba. Ya ce ma min shay'in fil mizani athqalu min husnil khuluq, ba wani abun da ya fi nauyi a cikin mizani sama da kyawawan ɗabi'u. Hadisin Abu Huraira yake cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ayyu shay'in yudkhilu an-nas aljannata akthar, sai ce taqwallahi wa husnul khuluq. Menene yafi kai mutane aljanna sama da komi? Yace jin tsoron Allah da kuma kyawawan ɗabi'u. Ka kiyaye haƙƙin Allah, sannan ka kiyaye haƙƙin mutane. Jama'a, mu zama na kirki. Allah ya sa mu zama na kirki. Abubuwanmu na kurakurai Allah ya yafe mana, abubuwanmu masu kyau Allah ya ƙara mana, Allah ya dawwamar da mu akai, ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.